Himma TV. Domin samun shirye-shiryenmu, za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta na
Mai jawabi na gaba shi ma sa albarka shine Malam Isa Ahmad Rufa'i. A karam kalla, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kullum dai muna ƙara gode wa Allah tabaraka ta'ala, kamar yadda aka ji yan uwa suna ta faɗa cewa wata ni'ima ce da Allah ya mana wacce muke ta ganin amfaninta. Muna roƙon Ubangiji tabaraka ta'ala ya ja kwanan shi jagorar namu, tunda za mu dinga samun alherin suna ta ɓuɓɓugowa, kuma Allah ya ƙara masa lafiya. To watakila ba sa albarka zan yi ba, neman albarka zan yi, don guri ne na alheri ba kaɗan ba. Kamar yadda shi mai magana na yanzu ya suka Farfesa Kamil ke cewa taliki zai kan wani abu ƙarshe na ɗaya daga cikin abin da malam ya faɗa. To irin wannan zan yi cewa a cikin kalmomin malam ya yi magana cewa mun sane ga baki ɗaya ba ma son ɗaukan nauyi, ba ma taimako, ba ma kaza, ba ma kaza. To abin mamakin shine kai ka ce ba Kano ba ce, kamar yadda ya faɗa ya ce shi sai ga kamar ba Kanan ce da yake sanin ta ba. Wani abin da mun al'ajabi ne da nake kunshe da shi, nake son kowa ya saurara da kyau ya ji. Wallahi al'azimi, jiya jiya jiya, ba wai shekaran jiya ko wata ko sati ba, jiya muna magana da wani bawan Allah, yake faɗan wani mutum a garin nan ya muna rantsuwa, kuma muna da labari amma dai ba mu sani kamar da shi ya sani, dan shi abokan 'ya'yansa ne. Ya ce wannan mutumin bai san iya wa'inda suke cin abinci a gidansa ba saboda alherinsa. Sai da ya mana rantsuwa bai san iya wa'inda suke cin abinci a gidansa ba, sannan bai san iya wa'inda yake taimaka taimako na hakika ba. Kuma kar ku ɗauka wasu shekaru ne masu yawa can irin na tarihin ba, a'a, a yanzu aka yi shi, don bai fi shekara 10 da rasuwa ba, duk mun san shi. Kuma in na faɗe shi a nan kusan kashi 75 duk sun san shi, ko da ba su taɓa ganin sa sun san sunansa. Ya ce wannan mutumin wata ƙarya ta faru, wasu yara suna tahowa saboda karɓan taimako da aka saba yi, sai ya gansu 'yan samari, ya ga ya ce yaran nan ku da kai na ban cika ganin ku ba, a nan ku kuke? Suka ce a'a. Da kai na kuke zuwa? Daga unguwa kaza. Kuma da kafa? Suka ce eh. Sai ya kai ina ba ne, je ka nemo kekuna guda biyu ka siyo a kawo musu. Kun ji ɗaya. Na biyu, abun mamaki, abun mamaki, a yanzu zancen da nake, wallahi azimi, akwai gwamnan wata ƙasa na wata jiha, ɗaya daga cikin irin yaran da suke zama a gidansa ne. To ba wannan ne ma abin koyin ba. Wata ƙarya ta faru a kansa, gwamnan wata jiha ya aikon shi, Alhaji da Allah wani matsala ce ta taso mana ta buƙata kaza, kuma so muke da kanan zuwa jibi a yi ta, domin za a shiga hutun isa. Hutun ya kan ɗauki kwana wajen 4 na ƙarshen shekara ɗin da ake yi, kwana 4 ake a jere, kun sani, har sai sabuwar shekara ta faɗo. To irin wannan shi kuma ni tafiya hutu zan yi. Sai to kai mun irin wannan ka ce kana son kaza, abu ne mai yawan gaske, bana son dan da na kama sunan sai an gano kowa nake faɗa. Magana ce ta miliyoyi, wata abu ake so a siyo a kawo da sunan kwangila, tunda an san yana yi. Sai to amma bari mu yi wa wani magana ba ko za a samu kayan da ake buƙata. Shi ma da ake magana ce wallahi ba za su samu domin gaggawa kuka yi, amma za a sami ɗaya bisa ukun kayan. Sai to a kawo, amma jiha kaza za a kai kayan. Ji ba komai. Shi nan yana ganin ya nemi alfarma saboda an san ba mai wasa ba ne, babban mutum ne. Aka tafi aka yi kayan jihar, shi ma ya tafi jihar ya samu gwamnati, to ga abin da ya faru, amma kaji kaji ya za a biya. Sai kirawo mai harka kuɗin, sai ce kun ji kun je, ce da Allah ku taimaka ga Alhaji a san yadda za a yi kafin jibi a tafi hutun nan a bashi. Sai ce aka yi ba daga goma hutun ya fara. Sai shi mai harkar kuɗin da take hannun sai ce kuma ranka daɗe, ko ma menene a wannan marar yadda harka take, ka gaya masa sai ran Talata, ma'ana Monday ta zo an komo hutu, sannan za a iya biyan wannan. Sai ce ga shi ma yana jin kai, au yana tare da mashi, to shi kenan. Sai ce ba komai, in dai za a samu nan da kwana hudun an dawo hutu a sai ni na zan haƙura. To da ya tafi masauki zai zauna zuwa kafin gare ya waye dawo Kano, Sai shi wannan mai harkar biyan kuɗin da take hannunsa sai jona sha wani yadda kuke da wani irin annabi bai kamata a ce ko wani abu a bashi ba. A sai shi mai biyan kuɗin ce, wane na Kano? Ya ce ai ubana ne, ko ba na unguwa ka zai ce ai wani ubana ne a wajena. Ce wanya. Sai aka koma hotel aka ce da shi yaron nan fa ya ce kai babansa ne, ya kira duk ma'aikatansa ya ce a zo a daren nan sai an yanda za a fitar da wani abu. Sai ce wani yaro ne kuma ya ce ni ubansa ne. Gari ya waye suka zo suka zauna, sai zo ya gaishe shi, ce ai ni kaji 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 a gidanka na zauna har na gama jami'a, duk abin da uba yake waɗa haka kai mu. Sai ce wallahi ba zan ci ba. Jiya fa ake ba wannan labarin. Sai shi ya waiga ya ce da abokin da ya ce to kaga da sharri muka kaga wannan yaron ba zai mana haka ba. So ɗaya daga cikin irin wannan abin da muka rasa kenan yanzu. Abu na ƙarshe akan wannan ɗin dai, shi ne ba mu labarin yanzu haka profesa ne, shi ma abokan 'ya'yansa ne, ya ce sun haɗu da shi a wata ƙasa, ya gan shi, shi bai ma gan shi ba. An yi sallar asuba yana sauri ya je don ya nemi wani abin da ya kai shi ƙasar. Sai ya ce wane wane, ya na ga ka fita baka? Ya ce a ranka ai ban ganka ba Alhaji, ai ba fita da asuba ba a fita da wuri. Ce wallahi uzuri ne kaji kaji. To me yake tafi ka? Ce ba, ya ce ba ka da matsala? Ya ce babu. Faɗa min ba ka da matsala? Ya ce wallahi babu. To kuɗin aljihu fa kana da su? Sai ce ina da su. Sai ce shaki na san ka ai cikin yara kai ne mai ladabi mai tarbiyya. Ya ɗauko wani abu ya bashi. Jiyan nan ake bin wannan labari. To irin yadda kanan take ta da da malam yake faɗa kenan, irin yadda kanan take ta da kuma suna nan iya sai iya wanda Allah ya sa kunnen ka ji. To ya kamata mu sani da na gaba ake ganin zurfin ruwa, kuma ya kamata mu sani cewa abin da malam ya faɗa yanzu cewa abin da ya gyara na gaba can shine zai gyara, in ba ko haka aka ba ba za a zauna lafiya ba. Dole mu dawo kan wannan tafarkin, dole mu ba da tarbiyya, dole mu yadda za mu yi taimako, taimakon kuma na Allah da Annabi. Kuma dole mu san cewa ɗa na kowa ne, ta yadda za ka ba da gudunmawa a zo kowa yana jin don ga Alhaji Isu Nasiri, shi ma bai kamata in kama su, amma shi ya san dan babansu ne. Cewa ka idan ya fito ya tsaya ba mai gifta gurin saboda girmansa, kuma duk wata matsala ta taso wajensa za a zo a unguwa, kamar yadda kuka ji malam ya faɗa cewa sarkin Kano ya ce dan me yasa ba je wajen wani ba. To haka da muke. To muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya dawo da ruhin mu, ya gina mana wannan abubuwan ko ma samu mu tsira gobe kiyama. Allah saka kowa da alheri. Ma assalamu.
Wa alaikum salam. Allah ya saka da alheri.
Himma TV. Domin samun shirye-shiryenmu za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta.